Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 70. Ɗaya bayan sallar magarba, Momi ta sa 'yan matan nata duka suka shirya. Ta ce Musaddiq ya fito da mota ya ɗauke su ya kai su wajen gyaran kai da ƙafa. Ita kuma ta sa Ariyana ta ɗauko motar yara suka fita tare wajen karɓo ɗinkunan da ta bayar a yi musu. Rais ko tun da yana wajen Daɗi suna tattaunawa akan wani taron jam'iyya da za a gudanar gobe da misalin 9 na safe, wanda ya zama dole ya halarci wajen. Su kuma ya ce ba shi da dama saboda hidimar birthday ɗin Wahida da ke gaban shi. Shi ne Daɗi yake rarrashinsa a kai ya yi haƙuri ya daure ya je tun da 12 an gama taron. Musaddin ne ya kai su wani haɗaɗɗen wajen gyaran jiki. Sai da suka furfuto suka shiga tukunne ya ja tsaki. Cike da mamaki Isha ta kalle shi haɗa cewa, "Ya Musaddin, lafiya?" "Bari kawai Isha, Allah na so da walida za a yi muku wannan gyaran kan. Tana da gashi sosai kuma na san yana buƙatar gyara." "Tab, ka je ka ɗauko ta mana tunda haka ne." "Ba zai yiwu ba ne, ai da ba sai kin faɗa ba." "To daga magana kuma Allah ya baka haƙuri. Wa ya ga anti walida cikin diraya? Ai wallahi ihu za ta dinga yi." Kafin ta rufe baki yau kanta da gudu ta bar wajen ta shige tana dariya. Shiga suka wajen aka ci gaba da gyara musu kansu da kafafuwansu. Misalin ƙarfe 9 na dare Aryan ya dawo, bai da kowa a cikin gidan ba sai Daɗi da Ra'is da suke tattaunawa. Cikin jin daɗi suka tarbi tare da mamakin rashin sanar da su. Dariya ya yana kallon Daɗi ya ce, "Daɗi, Momi fa?" "Sun fita ita da Ariyana." "Su Isha fa?" "Ito kamar dai na ji momin ka ta ce Musaddi ya kai su wajen gyaran kai. Amma dai ka kira ta kaji." Ciro wayar sai haɗe da miƙewa ya ɓangaren Momi yana kiranta. Tana ɗagawa yake, "Momi, gana a gida, ina Musaddiq ya je min da mata?" "Ko ni Allah, yaran nan ba ku da ta ido. Ni kake tambaya ina aka je maka da mata ko? To na bayar a saida ta. Wato matarka za ka fara tambaya ko?" Ta kare magana cikin tsokana kamar yadda ya yi. Sai da yar dariya ce, "Allah ya baki haƙuri ya jiya Momi, ya baki yawan rai. Tuba nake, ina yini?" "Lafiya kalau, yaushe kai so? Shine ko ka faɗa min za ka dawo in muka adda?" "Ya haƙuri, yarki nake so ne wa safara shi yasa kuma sai mita take min wai na ki dawowa." "Ai da gaske ta ka tafi can ka bar ta a nan. Yayan ka sai wariyar fata suke nuna mata. Suna wajen wankin ka ita da suwan gida, ka kira mu saje ka je inda suke." "Ok Momi, sai kun dawo." Ko da ya katse, Musaddiq ya bugawa waya. Bugu ɗaya ɗaga ɗaya ta, "Barista, barka da dare, ya Abuja?" "Kai ba wannan ba, ina matata?" "Ikon Allah, ko gaisuwa ba za ka bari ni ba? Ni ne zan yi da matar kariyan tunda ba satar mutane nake ba. Mami ce ta ce in kasu wajen gyaran kai shine na kawo. Shine kuma kake tuhumata. Na dai ji ina take nake tambayar ka." "Allah ya baka haƙuri, ga ta can ciki ana gyara mata kai." "Malam, kuna ina ne nake son ji? Ka fita daga ido na fa." "Ga muna a Rahama Beauty." Nan ya mai kwatancen inda suke. Katse waye ba tare da ya tsaya sauraron jin maganar da yake ba. Shi kuwa ko da suka gama wayar kan mota ya haye yana hira da walidarsa. Cike da sauri ya sako ya rungume shi yana murna ashe dama ya dawo. "Kaga shiga ka gano idan an gama. Ina so in ga Inaya. Ko da ita kaɗai ce ya rage ya ƙara, ko da ita kaɗai aka ƙara sawo ta fito don Allah. In ya so daga baya sauran sa zo sai ku wuce gida." "Kai, tare fa na kawo su, ai ya kamata da ya ce sun tafi tare. Kaga malam, bana son wani bayani." Ko da ya je ya samu sauran an game musu, ina ya ce ba a ƙarasa mata ba. Cewa ya su je mota in ta gama ita kuma ta jira su. Fitowa suka yi a bara sai suka ga Ariyan. Isha da sauri ta ce, "Kai, yaya saukar yaushe?" Ita da Wahida suna yi mishi sannu.
Ai na zata da gaske ba za ka zo ba. Wai da ta faɗa kamar za ta kuka. Ki rufa min asiri Anto da ai dole ne ma na zo ko dan kar ƙawarki ta bani kwairi. Kin manta ki amanar yayan ki ce a gare ni? Ai ya zama dole ko da jan kafafuwa ne na zo wajen nan. Allah sarki ya isa wani, wallahi ina jin rashin sa a kowane sakan na rayuwata. Allah ya ji kansa ya gafarta mishi. Amin, bari na je na yau ina ya albishir. Yau dai mita ta ƙare. A ƙyale ta, kuje kawai, dama ba zata nake son na yi mata, shi yasa ban faɗa mata ba. Za mu zo tare idan an gama mata, ko ku tafi. To shikenan ya bari mu je. Kiran Musaddiq ya miƙa mishi makullin motar Daɗi da ya zo da ita. Yake su je da ita, ya bar masa wadda suka zo da ita. Ba su fi minti 5 ba da tafiya ina ya ta fito. Tare da nufi wajen motar don ta san ita kaɗai suke jira. Dama tuni ya shige ciki yana zaman jiranta. Yana hango ta tafi daga ciki ya buɗe mata murfin mota. Tsaye ta yi lokacin da ta karaso wajen tana waiwaye saboda wani irin ƙamshin turarenta da ta ji ya buɗe wajen. Ga shi dai ta san baya nan. Kasa haƙuri ce kafin ta shiga cikin motar ta ɗan dubo kanta ta gaban motar. Tana faɗin, ya Musaddiq, ni fa kamshin turaren yaya Aryan nake ji ko dai. Kasa ƙarasa sai sanadiyar ido huɗu da suka yi da shi ya sakar mata wani irin murmushi. Da sauri ta rufe idanuwanta haɗe da kallon cikin bayan mota. Ta ga wayan. Dariya ce tare da cewa, na dawo gida baby. Amma ka bani safar da ya Aryan, wai da gaske kai ne? Shigo mana sai ki tabbatar idan da gaske ne. Gaskiya ka yi min ba zata. Allah sai da na tsorata tunda na san yaya Musaddiq ne ya kawo mu da motar. Sai kuma aka ce sai kuma kawai na ganka a ciki. Na ba shi wacce na zo da ita suka wuce saboda karki saurin fahimtar ina wajen. Ya ƙare magana yana dariya tare da sawa motar ki suka bar wajen. Ai kuwa dai ba a tsira ba dan ina fitowa na ji kamshin turarenka. Kai my baby, da gaske? Ya faɗa tare da juya yana kallon ta. Sai da ta lumshe idanuwanta sannan ta ce, sosai kuwa ya Aryan. Na yi kewarka da yawa da yawa. Ni ma haka baby na kuma matata. Cike da jin kunya ta sa tafin hannuwanta ta rufe idanuwanta. Wani irin son sa take ji na fuskarta da ba za ta iya rayuwa idan babu shi ba. Dukowa ta ji yayi ya raɗa mata magana cikin kunnuwa. Ina son ki ina ya san da ni kaɗai na san kimarsa a cikin zuciyata. Kalamai na ba za su iya gamsar da ke irin son da nake miki ba. Fata na dai ni ma ki so ni ko da rabin yadda nake son ki ne. Ɗagowa ta cike da murmushi ta ce, ya Aryan, ba zan guje ka ba, zan bar ka ba. Insha Allah muna tare har abada. Bai raira waɗannan kalamai suka isa gida. Suna shiga momi na tsaye a babban falo ta ce, ina ka tsaya tun ɗazu Aryan? Ina cewa aka yi kaɗan ya rage a ƙarasa mata. Ya haƙuri momi, wallahi ba mu tsaya ko ina ba, hirar mu kawai muke a mota. Ko ina ya? Ya faɗa yana kallon ina da ta sun siyar da kai ƙasa. To da ka san za ku jima, me yasa baka bari kun taho tare ba? Momi, ba na san haka kuma karin kuma gani ka ji na faɗa maka. Zo mu je dota. Ta ƙare magana haɗe da kamuwa ni ina suka bar falon. Wani abu da momi ce ko ɗaya bai ɓata a rai ba, domin inda sabo ya saba ko a kan ƙarnansa ne. Haka momi take musu saboda kulawarta. Washe gari tun misalin ƙarfe 9 na safe mutane suka fara taruwa gidan yan uwa da abokan arziki da kuma ƙawayen Wahida duk sun hallara. Da yake an tsara ƙarfe 10 za a yi tafiya. 10 na yi manyan motocin da Rais ya tanada guda uku suka yi fakin a ƙofar gidan. Shi kuwa lokacin ya daɗe da wucewa wajen taron. Sai da momi da daɗi suka tabbatar an kwashe kowa sannan su kuma suka shiga mota suka bi bayan su. Aryan ne cikin babban motar da ke gaba gefen direba, kasancewar shi ya san ƙauyen da kuma inda za a sauka. Sai motar Musaddiq da ke bayan manyan motoci guda biyu ya ɗauko Isha, Wahida, Inaya da kuma Saima. Ɗaya babban motar ko wacce gabaki ɗaya ita ce ba babu kowa a ciki sai direba, daɗi, momi da kuma Abi da ya rigima cewa su zai bi.
Cike da nutsuwa motocin ke tafiya a jira aka kawo hanyar da za a tafi ƙauyen su Gwaggo, wato dangin mahaifiyar Wahida. Ana kawowa direban motar su Momi suka ɗauke hanya don dama sai sun biya an ɗauko Kawu Sule da sauran 'yan uwansa da za su je taron. Dalilin da ya sa kenan aka tanadi motar da su Momi ke ciki don a ɗauko su. Suna zuwa babu ɓata lokaci duk waɗanda za a je da su sai suka shiga, sai da aka cika ta sannan direban ya ja suka ɗauki hanya. Cikin mintuna 50 da wani abu suka ƙarasa ƙofar gidan Baffa Usman da Baffa Umaru da ya sha gyara tamkar ba a cikin ƙauye ba. Kujeru ne kala zuba a wajen. An kafa rumfuna tare da ƙawata wajen da fararen kyalle da bulu, tamkar yadda ake idan za a yi hidimar bikin aure. Sai wasu manyan kujeru na musamman a cikin wata rumfa da katon tebur da aka ajiye. Sama kuma an yi rubutun "Happy Birthday Wahida". Ga wasu ƙananun fitilu an zagaye wajen. Sai da kowa ya samu waje ya zauna yana sannan su Momi, Daddy, Uncle, Kawu Sule da sauran iyayen Wahida na wajen uwa da uba suka shigo suka nemi waje wanda aka tanada na musamman don su. Suka zazzauna. Abokan Daddy ma a can aka yi musu masauki su da su Aryan. Wajen da idan ka kalla gwanin ban sha'awa domin an tsara komai yadda ya kamata. MC ne ya fara magana tare da sanarwar shigowar Wahida tare da 'yan uwanta da kuma ƙawayenta. Fitowa ta yi cikin wata doguwar riga ta sky blue da ratsin fararen fulawoyi. Ta sha ɗinkin Abuja gown. Tana tafiye da su Isha da Ina da sauran 'yan uwanta na biye da ita a baya. Ta yi matuƙar kyau sosai tamkar a sace. Duk da ba wata kwalliya aka cika mata a fuska ba. Tafi take mamaki kala zuciyarta na inda ta tsinci kanta. Tun daga fitowar su gida suka iso. Jinta take yi tamkar wata baƙuwa kamar ba ita ba. Da ƙyar ta iya takowa har zuwa inda aka tanada domin ita. Tana bin mutanen da ke wajen da kallo ɗaya bayan ɗaya. Zaunawa ta yi haɗe da kamuwa ni Inaya tana tambayar ta, "Ina ne nan wajen? Su waye waɗannan mutane? Wallahi nake wata iri, na nake wata iri. Saboda kowa ni yake kallo, ki faɗa min dan Allah." Ta ya zan iya sani Wahida? Ke dai kawai ki kwantar da hankalinki, ko ma ina ne na tabbatar ba wajen da zaki cutu ba ne. Waje ne da alamu suka nuna yadda matuƙar muhimmanci a wajen su Momi, kuma ke ma na hango tsantsar muhimmancin ki a cikin idanuwan mutanen da ke wajen. Ni fa kin ga tsofaffin can haka ma nake ganin kina yi da su. Ta ƙare magana tana nuna wa da Baffa Umar da Baffa Usman da ke can cikin rumfa tare da su Daddy. Tsira musu idanuwa wai da ke haɗe da kallon wani saurayi da ke gefen Musaddiq ɗan Baffa Usman. Ta ce, "Ni ko ina ya da wancan saurayin da na ga suna kama." Dariya ina ta haɗe da cewa, "Kai Wahida, kina da abin dariya, ake ba za ki iya ganin kamar kuwa sai dai wani ya gano miki. Ni dai ina ji kamar kina da alaƙa da su." Eh, ba mamaki tun da ga Kawu Sula can na ango shi ma ya zo. Wataƙila cikin 'yan uwanmu ne dai ban sani ba. Ni da bari na je wajen ya Aryan kar a yi min wuf da shi, na ga ƙauyen na akwai kyawawan mata a ciki. Ma dama ai da ma ke hutar da kanki in dai ya Aryan ne. Bakinsa ba zai gaza in dai wajen faɗa wa 'yan mata cewa yana da mata ba ne. Duk da haka ya tara da kaya ya fi ban cikiya. Gara ke yaya Rais baya wajen nan. Ta ƙare magana haɗe da barin wajen. Murmushi kawai da ta yi haɗe da ɗago kanta tana kallon MC da ya fara maganar makasudin abin da ya tara sa a wajen. Kasancewar ba wani kiɗe-kiɗe za a yi bai sa yanzu zuwa ya karɓi lasifika haɗe da miƙa saƙon gaisuwa zuwa ga iyaye, 'yan uwa daga baki ɗaya mutanen ƙauyen. Sannan ya addu'a mai tsayi haɗe da guntuwar nasiha ta zamantakewa da kuma zumunci. Haka Kawu Sule shi ma ya zo ya tasa nasiha kan muhimmanci haƙuri da juna. Haɗa ɗan guntayen hawaye na tunowa da abubuwan da suka faru. Sosai kan Wahida da mutanen da ke wajen ya ɗaure ganin yadda taron ya koma tamkar na wa'azi. Saboda gabaki ɗaya ba su taron zai kasance haka ba. Musamman yadda aka ƙawata wajen. Yanda za a yi birthday. Don hatta abinci kala-kala da aka tanada a can gefe wata rumfa da an jere shi. Sai da duk wanda ya kamata ya bayani a wajen ne sannan aka kira Momi ta jawabin ƙarshe.
Cike da fara'a a fuskarta ta kalli gefen da Wahida take, tana hango zallan mamakin da ke kwance a fuskarta. Wanda ba ita kaɗai ba, ta san kowa da yake wajen abin ya ba shi mamaki. Don ba a saba ganin taron murnar cikar shekara a haka ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.